Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما.
إن الله كان غفورا رحيما. To a cikin muminai akwai waɗanda suka yi bakance cewar suna so Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su shahidai. In dai Allah ya karɓe su shahidai, to su kuwa burinsu ya cika, saboda suke so Allah ya cika musu wannan buri. Wannan shine babi na nazar, shine bakance. Wurduduka na malaman tarbiyya duk akan bakance yake. Shi bakance shine ka ɗora wa kanka wani abu daga nau'in abubuwa na mustahabbi ba na wajibi ba, ka ce in dai Allah ta'ala ya yi maka kaza, to kai kuma za ka yi wannan abin. To daga sanda ka faɗi wannan, to wannan abin ya zama wajibi a kanka, wajabci irin na sallah makatubiya, wajabci irin na azumin watan Ramadana. Ka ce in dai Allah ta'ala kana neman budurwa, in dai na sami ni ko ranar da aka ce an ɗaura mana aure da wanci, ko kuma ranar da aka kawo min ita gida, ni kuma zan yi azumi 10 don na gode wa Allah subhanahu. To wannan azumi 10 ya zama wajibi a kanka, ba wani ya ɗora maka ba, kai ne ka ɗora a kanka. Amma Allah sai ya tambaye kai, saboda ya zama wajibi. Kamar yadda azumin watan Ramadan ya zama wajibi a kanka, haka shi ma ya zama wajibi a kanka. Kamar yadda sallar azhar ta zama wajibi, ita ma haka nan. Ko daga dan idan kace na ɗauki alƙawarin zan riƙa yin istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100 kullum, to sun zama wajibi a kanka. In ka kuskura ka daina, to sai Allah ima azaba, kila ma sai isa ka wuta, kai ne ka jawo kanka. Mabiya annabi Isa alaihi salamu, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu kisa a sabbaha kwangarma, yadda gaddawa suke faɗanta ko suratul hadid. Ai kaga lokacin da annabi Isa ya karantar da su a Linjila, sannan aka ɗauke shi, to sai su kuma suka yi tunanin ƙara waɗansu abubuwa wanda za su riƙa bautawa Allah da shi. To saboda haka sai Allah ya yi lalai da na'am da wannan abin tun da bakance suka ɗora a kansu. Waɗansu da suka zo daga baya sai kasance ba su bi tafarkin nasu ba. So su ne Allah ta'ala sai ya ba da wannan labarin cewa wa rahabaniyatan, wato rahabaniya shine matsantawa kai wajen abin da mutum zai ci da abin da zai sha da irin tufan da zai saka da inda zai rayu. Shine suka matsanta kansu irin wannan, suke fita daji su ta bautar Allah, a gina irin ga beni haka mutum ya hau kawai ya rufe ya yi ta bautar Allah kawai, rahabaniya. To su ne ibta da uha suka kagota, ma ka tabna alimu, ba mu wajabta musu ba, sun kagota ne dan me? Illa ga a ridwanillah, sai dan neman yardar Allah. To amma sai ya kasance ba su kiyaye, za su riƙa yin abu kaza 10, 100, 100, 100, amma sai suka yi sakaci, kuma su suka ɗora kansu amma suka yi sakaci. Famara auha, ba su kiyaye ta ba haƙa ri'ayatiha kamar yadda ya kamata. Fa atan ladina amanu ajrahum, wa'anda suka tsaya akan abin da aka kago suka yi shi daidai, Allah ya sai muka ba su lada. Wa kasirin minhum fasiqun, amma da yawa sai suka saba wannan abin da suka dora kansu, saboda haka sai suka zama fasikai, sai Allah ya sa su a wuta. Duk wani malamin tafsiri da ka sanya a duniya zai kawo wannan yadda in faɗe shi din, duk dabarar da zai kwa, duk kauce-kaucen da zai, dole sai ya kawo wannan. To saboda haka ma ba wai ya tsaya kawai sai irin ɗariƙu haka na sufaye su ne suke da wannan bakancan ba. Kowane ne yana iya irin wannan bakan. A dai sanda duk kai bakance wani abu ne wanda ake bautawa Allah irinsa, ko kuma wani abu ne wanda ya kasance halal ne a yi shi, amma kai sai ka ce in dai Allah ya yi maka kaza, in dai ka samu kaza, in dai za ka samu gafara, in dai to kai kwa lalle za ka riƙa yin kaza. To daga rannan wannan abin ya zama wajibi a kanka, Sai Allah ya buɗe masa fayil na musamman a ga cewa za ka tafi kamar yadda kai wannan bakancan ko kuwa. Saboda haka idan baka yi ba, shikenan Allah ya kama ka kamar yadda ya kama mutanen Annabi Isa. In kuma ka yi daidai, Allah ya baka lada kamar yadda ya bai waɗansu lada daga cikinsu. To shine su ma waɗannan mutanen su ma suka yi wannan. Shi har akwai irin na Usman bin Affan, suka yi bakance akan cewa idan suka yi shahada ga irin abubuwan da su suke so Allah ya musu. Waɗansu kuma a yaƙin Uhud ne da aka yi yaƙi ɗin suka gudu ba su tsaya ba, daga baya suka ji haushi, to suka ce to shikenan, nan gaba in je za a sake yaƙi to ku Allah ku zai ga yadda zan yi, lallai sai na yi shahada. Suka yi irin wannan bakancen. To da aka zo wannan yaƙi na Khandak, wannan yaƙi na Gwalolo, sai kuma Allah ya karɓe su shahidai. Dan daga ciki mutum bakwai sun mutu, huɗu kuma daga ɓangaren su Ahzab ɗin. Musulmi bakwai ne suka mutu, can kuma uku ko huɗu. Amma fa yaƙin fa ba a yi shi ba fa. Haka abin ya shiriri ce fa. Allah ta'ala sai ya shiri ta duk wannan fa hayaniya, duk wannan tsoron, duk kawai sai ya zama kuma a ƙarshe ya zama abin dariya. Saboda an samu wani Huzaifa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin su fa yake can wayancan kafiran, ya ce ni na musulunta a ɓoye, me kake so ai? Yace ka san yaƙi dai yaudara ne, ka je ka yi abin da ke ganin zai gwar kansu, ni ina na'am da shi. Da baga ya je ya samu Gadafan da Qurayshawa, a ya samu su Quraiza, Bani Quraiza dama su ne kaman abin nan da su da abokan hilfa su ce to Qurayshawa fa sun kudurci wata niyya cewar yaƙin nan fa jikinsu ya fara sanyi, suna ganin cewar ba da gaske kuke ba, kar ya kasance su shiga yaƙin nan gadan-gadan a zo a yi nasara daga baya kuma kumara ɗan garinku baya, shikenan mu mun tashi a tutar banza, ku dawo ku yaƙe mu gaba ɗaya. Saboda ni na ji wannan a wajen Ƙuraisha, saboda haka yanzu abin da za ku shi ne ku ce ya zo wajen fa mutanen Madina ne mu gane yake so ya haɗa su da mutanen Makka, ce kar ku yadda ku yaƙi da su har sai sun ba ku jinginar manya-manyan mutanen nasu. Idan an kashe ku, ku kuna riƙe da manyansu, don saboda ku yadda da take-taken su. Kace eh wannan kwa shawara ce. Sai ya koma wajen Gatafan da kuma Qurayshawa, ya ce to Qurayshawa, Yahuda za su nemi jingina fa a wajen ku, lalle sai kun zaɓo manya-manya daga ciki kuma sun riƙe, don saboda suna ganin yaƙin nan haɗin baki ne, shi Muhammad dama ɗan uwanku ne, in aka yi galaba kawai shi kenan, tunda dama can kun yi ne, ku kun yaƙi da shi kun kasa, saboda kun san ba za ku yi galaba da shi ba ma a nan. Saboda haka aka zo akan a yi galaba da Yahudawa, shi kenan kuma ra masa baya, shi kenan su kuma ku kullum ku haɗu gaba ɗaya ku yi taron dangi a kansu. Saboda haka muke so ku ba mu manyanku wanda za mu yi garkuwa da su. Ya ce to lalle ashe wato dai abin da Huzaifa nan ya faɗa gaskiya ne. To daga nan sai abin ya su kurkurce, waɗancan zuciyarsu ta kare, ba za su yi yaƙin ba saboda suna ganin Ƙuraishawa sun munafice su. Su ma Ƙuraishawa suna ganin yaƙin nan ba za su yi shi ba, tun da suna ganin Yahudawa nan sun yaudare su. To ana cikin haka daman kuma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Huzaifa ya je ya gano masa shin me ma ake ciki. Da ya je sai ya ga cewa iyakacin sansanin nasu iska ce kawai, bata ƙara ba bata rage, iya sansanin kawai iska ce kawai take ɗaukar komai. Tukwanansu da suka gigirka abinci tuni an yi sama da su an zubar da abinci, tanti tanti da suka ba duk an cire, iska ta ɗebe, ba su komai, kawai sai a gigice komai suke da shi, guzurinsu, makaman duk iska ta ɗebe. Abin da ya ji kawai suna cewa kawai arrahil maza maza a gudu a gudu, ya ji suna fara ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda shine abin da Allah ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'alkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya yi muku a yayin da wannan runduna ta taron dangi ta zo muku, mu ko muka turo iska wa junudan da wa'yansu rundunin ma da ba kwa ganin su ne mala'iku, muka taimaka muku. Ai ba ku yaƙin ba. So duk wanda ya niyya ba zai zo ya barazan zai fara, ko dai ya fada wannan ramin ya mutu, ko ya yi rauni a ciro shi da kyas, yaƙin bai yiwu ba. To Allah yake cewa ku tuna wannan ni'imar da ne. To ai yadda kai yaƙin kenan, ya yaƙin ba a yi shi ba. Shine abin da Allah ta'ala yake cewa wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizin lam yanalu khaira. Ya Allah ta'ala sai ya mayar da kafirai da fishin su, lam yanalu khaira, kowane irin alheri ma ba za, dan saboda na kira ce baka falla mun kira. Allah ta'ala shine ya karɓe yaƙin daga hannun mu'mini, shi ya kara da su. Wa kana qawiyyan aziza. To ka san ku ba yadda za a yi a kara da alqawi al-azizu ya kasance kuma a yi galaba da shi. So saboda haka waɗannan A cikin mumini akwai waɗanda su suka yi bakance suna so su yi shahada. Wannan bakancin ya zame musu wajibi. Da aka zo wannan yaƙi kuwa na wannan suka yi ta kutsawai ko za su mutu, to sai kasance Allah ne ya karɓe yaƙin. Wanda suka mutu a ciki ba yawa, su ma saboda bakancen da suka, saboda akwai daga cikin su minal mu'minin rijalun, akwai mazaje daga cikin mu'minai, minal mu'minin rijalun ma ahadullah alai, minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah, akwai daga cikin mazaje waɗanda suka gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari. Duk sanda aka samu wani yaƙi za su kutsa sai sun yi shahada, hakan ku aka yi. Wa minhum man yantazir, amma daga cikin akwai wanda har yanzu bai shahada ba, yana nan yana jira, shine irin su Sayyidina Usman. Wa ma baddalu tabla, su ba su canza ba canzawa kamar irin yadda munafikai suka canza, kamar irin yadda waɗanda munafikai suka ruɗa suka gudu, suna zuwa gidajensu suna cewa suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam yi musu izini su koma gida, gidansu ba lafiya. Shi ku annabi kowa ya zo sai imar izini, kowa ya zo, duk wanda ya zo ya tambaya, saboda ya san ai zai nasara, ya san duk hauka suke, duk wannan rudin duk zo duk zai wuce, ai ya faɗa dama kafin ma ranar ta zo. Saboda kowa idan ya zo zai yi uzuri sai kawai sai ya ce shikenan je ka, aka ta yayyewa. To amma su wannan fa wa ma baddalu ta badila, ba su canza ba kuma canzawa, saboda mai lijiziyallahu sadiqina, saboda Allah ta'ala ya saka waɗanda suka yi gaskiya, waɗanda suka dage akan imani ba su canza ba, ya saka mu da sidiqihim, da sakamakon wannan imani da suka yi, wannan jajircewa da dagewa da suka yi, suka zauna a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam, su koma janibin wato Ahzab ba. Wa yu'adhibul munafiqin, su kuma yannan munafikan su kuma yi musu azaba, waɗanda ya kasance suka zama suka ki tsayawa a yaƙin da suka hana, suka yi ta kamfen kar a shiga yaƙin, to Allah zai musu azaba in sha'a, in ya ga dama, ba a yi masa dole, innahu ala kulli shay'in qadir, aw ya tuba alaihi, ko ma ya gafarta musu. Ma'ana malamai suke cewa ko ya samar musu hanyar tuba, su tuba ya gafarta musu, in sun tuba ya gafarta musu. Inna Allah kana gafurar rahima, Allah ta'ala ya kasance gafuran mai yawan gafara ne, rahiman kuma wanda yake mai yawan rahama. Waradallahu allazina kafaru.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها.
وكان الله على كل شيء قديرا. Wannan ayoyi guda uku da aka karanta su ne ƙarshen labarin wannan yaƙi na Ahzab. Yanzu an gama yaƙi, sai kuma ganima, sai zaman lafiya, sai kwanciyar hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga yanzu babu wanda zai sake yaƙar ku, sai dai ku ku yaƙe shi. Daga yanzu duk duniya, duk kafirin duniya ya shiga tsoronku. Daga yanzu duk kafirin duniya ba zai iya wato gabaran ya zo ya ce wai zai yaƙe ku ba, ya san ba zai galaba ba. Tun da waɗannan 15,000 suka zo wa 3,000, amma suka kwashi kashinsu a hannu suka tafi kafa mai na ci ban baki ba, to waye kuma zai iya nan gaba? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To Allah ta'ala shi kuma yake cewa waraddallahu alladhina kafaru bigaizihim, Allah sai ya mayar ya juyar da kafirai suka koma bigaizihim, da fishinsu da bakin cikinsu da takaicinsu da jin kunyarsu da abun faɗa. Duk manya-manyan mutane irin na Ƙurayshawa, manya-manyan mutane irin na Yahudawa, Ƙurayzawa, sai gashi duk tunaninsu da hankalinsu da hikimarsu da iliminsu da ƙwarewarsu ta yaƙi duk ta zama a banza. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gashi ya tabbata. To wanda ya faɗa ma bai tabbatan ba, shi ma zai zo Dan shi ma duk sun yi wannan izgilin sanda ake wannan tonan rami. Rami ne gwalolo da aka tona shi wanda ya kai kaman faɗinsa zai kai misalin kaman kamu 10 misali. Tsahonsa kuma yana da tsaho sosai, wato ta ɓangaren da za su bullo ta nan kawai aka yi. Ɗaya ɓangaren kuwa san ba za su iya abin nan ba, duwatsu ne kawai, dutsen Uhudu da sauran ba za su iya haurwa ta nan ba. Wanda yake zuwa aikin hajji ya je Madina zai je ziyara wannan guri. Wannan gwalalan yanzu titi ne. Akwai masajil saba'a ko sitta ko hamsa, akwai masallatai biyar, wani lokacin ya ce shida ko a ce bakwai. Akwai masallatai a gurin saboda zaman da aka yi na yaƙin abin nan wajen kwana 5 aka yi. Akwai masallacin da muka sa wannan masallaci suna Masajil Fatahi, a nan yake, yana nan shi duk an rushe sauran, an zo an yi wani katon masallaci a kansu, amma shi gade ba yana nan ya gagare su, yana sama Masajil Fatahi, ba a iya rushe shi ba. To saboda haka masallaci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi addu'a, aka ce ya fara addu'a, aka ce ran Talata Allah bai amsa ba, yayi addu'a ran Laraba bai amsa, yayi addu'a ran Alhamis, ran Juma'a, Asabar biyar kenan, to a ranar Allah sai ya amsa. Ko dai wata magana irin wannan, amma dai wannan kwanakin sannan Allah ya amsa ma a wannan gurin masallacin Masjid Fatahi, a nan ya amsa masa. Wani suna cewa ko masallacin wai ko na Abul Fatahi, a'a, shi ma yana da darajoji irin nasa, yana da karamomi irin nasa, amma wannan muna nufin Masajidul Fatahi wanda mutane daga duniya gabaki ɗayanta kowa ya je sai da ya ziyarci wannan masallaci. Duk wanda nan ya je Makka ya ziyarci wannan masallacin. Saboda haka idan ka je akwai guraren ziyara muhimmai, akwai dutsen Uhudu, akwai Baki'a makabartar Madina, akwai Quba, akwai Masjidil Qiblataini, sannan akwai Masajidil Khamsa ɗin nan. Wannan dai yanzu ne ake ziyara da kyar, saboda ka san ba sa son mutum ya je ya nemi albarka mutanen wannan ƙasar. Yanzu Masajidil Fatahi ɗin nan yanzu, wato idan ka je fa dan taxi fa sai fa kun kai ruwa rana kafin yadda ya zo wannan din, wai ai ba komai wannan. In ka je kawai wahala kawai za ka yi. Sun ce to yanzu ba zan zo na yi attafarrush ba dama, yanzu na yi passing time kawai kallo na kashe kwarkwata ido na. Yanzu idan na je Ingila ba zan je gidan tarihi gun da abubuwan tarihi in je in kallata ba. Idan na je Amurka ba zan je wannan ba. Na je Misar ba zan je in ga Fir'auna ba. Amma nan ne kawai za a ce ba zan je in ga guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ba. To in sun je a ai wannan ai shikenan shikenan. Wani haka wai ina taba abun nan daman dan ne tsokana ne, ina taba muqamin Ibrahim ina leƙawa, sai wani ce haram haram haram. In ce yaya haram? Eh haram. In ce haba bawon Allah, in taho tun daga Najeriya na zo na ga wannan abu mai zinare na ga, amma na kasa taba ma in ji shin tauri ne da shi, laushi ne da shi, ya da santsi. Sannan na leƙa na ga me a ciki ba in je nima in ba da labari, ko watakila wani shi ma ya kwaɗe ta ya zo sai eh shi sai kama kaina ma ya duba ya ce in gani. To haka yake. Ai wato kidahumai ne, wato da gangan suke yin abin nan, wato suna amfani da rashin kwarewar mutane. Yanzu dai daga wannan masalan sai na Salman Farisi su ne kawai har yanzu. Amma na Salman Farisi shi ma an zo an kewaye shi, wani sharrin ake nufi da shi ina tsammani, ko kuma a'a sake gina shi za a oho, ba a dai shiga yanzu, an dai kewaye shi kawai haka. An zo wani an yi wani katon masallaci kamar gari guda, aka haɗe masallacin na Aisha, masallacin Abubakar, masallacin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, nan ga na Salman al-Farisi, nan ga na da masallacin na Aisha, duk a gurin fa. Saboda aka zo wannan zaman ai zama aka yi, kowa ya kama wani guri ya zauna da shi da wannan ma ya kama, to gurin sai ya zama masallatai. To su ne in suka zama masallatai bakwai din, to shine aka samu wannan Masjidil Fatahi. To in ka je kawai sai a ce ai sai je Masjidil Qiblataini, in ka je wahalar da kanka zaka yi. To amma idan ka ɗauko littattafanmu, littattafai wanda malamai masu tsoron Allah suka rubuta, zaka samu cewa guraren ziyara 30 ne a Madina, daban-daban daban-daban daban, wanda da can waɗanda suka je maka a da can duk sun je waɗannan guraren, mu duk mun je waɗannan guraren a da. Amma a yanzu sai a takaita maka sai guraren nan biyar. Kai wani ma ce zai ce kawai babu inda ya halatta ka ziyarta daga Baki'a sai Quba, sai dai kawai Uhudu kawai shikenan. Qiblataini ma ba za ka ziyarta ba. Qiblataini shine lokacin da ake yi masallaci ne wanda ana sallah ne tun asar aka ce, sannan ana duban Baitul Maqdis ne ana sallah. To sai aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ai yanzu ana sanar da ku an canza alƙibla ta koma Makka, ta koma Ka'aba. Idan na ta kalluba waje ka fi sami falan walli na qiblatan tarada Fawalli wajhaka qiblatal masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shadara. Mun ga ka damu kana jira ta ina ne, ta ina ne umarni da canza alƙibla zai zo maka, kana ɗaga kanka wai ko wahayi zai zo. To shikenan, yanzu mun yadda da wannan abin da kake so din, mun canza maka yanzu alƙibla din. Yanzu fa walli waje haka, ka juya fuskarka shadarar masjidil haram, wajejen masallaci mai alfarma, shine masallacin Maka. To sai shi kaɗai i juya, sai aka ce wa haisu ma kuntu, duk inda ma ku juya gaba, sai kuma mamu suka juya, kuma mutane na duniya gaba ɗaya suka juya. To amma su waɗanda suke yin sallah a masjid qibla ba san labarin wannan ba, shine mutane suke bi. To wannan masallacin kaɗai aka samu suna yin sallah, shine sai aka sanar da su cewa an fa canza alƙibla daga Sham, Baitul Muqaddas, yanzu ta koma Maka. Suna cikin sallah suka ji haka, liman ya ji haka, kawai sai ya juya, sai mamu ma su ma suka juya. To sallah ɗaya ce amma kuma aka yi ta a alƙibla biyu. To kawai saboda wannan tarihi ake zuwa a ziyarci wannan masallacin. Za in kana a tsakiyar masallacin an rubuta wannan magana da na faɗa ɗin nan, duk wanda ya je zai karanta. Na san dai Malam Jimil ya karanta, ban san ko sau nawa ba ne. Shi ma malam ya je kwanaki, shi wannan shine sabon Alhaji Malam Zayyanu, ko duk an je duk an karanta, ko an hau masalli fatahi me matattakalan da yawa ba kowa yake iya hawa ba. To waɗannan su ne. To a nan ne aka zauna har aka yi galaba da wannan yaƙi. Saboda haka su musulmi ba fa inda suka jefa, suna zaune aka gama yaƙi. Shine Allah ya yake nuna irin ni'imar da yayi da irin hikimar da yayi da isar da ya nuna da kasaita da ya nuna wa musulmi ba a nan take ba. Dama inna mal usri yusra, duk sanda abu yayi tsanani to saukin yana zuwa. Saboda haka sai waradallahu allazina kafaru, Allah ta'ala sai ya mayar da kafirai suka koma kamar yadda muka faɗa a kunyace, lam yanalu khaira, ba samu kowane irin alheri ba saboda na kira ce. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya isarwa mu'minai mai qital yaƙin, ya zama shine wakala ƙauyen. Allah ta'ala ya kasance mai ƙarfi, azizan kuma mabuwayi a duk abin da ya sa gabansa, ba a cikin kare masa. Wa anzal lazina zaharuhu min sayasihim, sai Allah ta'ala ya saukar, ya fitar, ya kori waɗanda suka taimakawa waɗannan mushrikai, waɗannan Yahudawa da suka taimakawa mushrikai wannan yaƙi. Sai Allah ta'ala ya fitar da su min sayasihim, daga palace ɗinsu, wato kamar hisin inda suke ciki suka ɓuya, ya fitar da su daga cikin gidajensu na alfarma. Sannan kuma sannan waƙa zafi qulubihim ru'ub, kuma ya sanya tsoro a zuciyarsu. Shikenan kawai sai ya zama kawai ta faɗi kwance, ya zama sun zama kuma tubus tubus, fariƙan taqatuluna, wa'insu in kun ga dama ku kashe su, wa fariƙan tazi, wa'insu ku kama su kaman kamun kaji na kuku, kamar yadda ake faɗa. An gama aikin, kawai sai dai ka kama wanda ka ga dama, kashe wanda ka ga dama. Allah duk ya gama maka saboda tsoro da ya shiga cikin zuciyarsu. Wa aurasa kun kuma ya gadar muku da suka fice, to kuma gudun sai ya zama kuma nan mu'minai, duk wayannan gidajen, duk wannan dukiyar, sai ya zama Allah sai ya gadar muku da wannan, ya gadar muku da gonakinsu, ya gadar muku da ƙasar tasu gabaki ɗaya, ya gadar muku gidajensu, ya gadar muku dukiyarsu, kai da wata ma ƙasar nan gaba zai ba ku ita, ita ce Khaibar, wanda kafar ku ba ta taɓa taka ba, amma taku ce ita ma. Wa kana ala kulli shay'in qadira, Allah ta'ala ya kasance bai kuma gushe ba, qadiran wato mai iko ne ala kulli shay'in, akan kowane abu. Mishkilar tariya ko mishkilar biki, a ranar tariya ko convention ko kai amarya, wannan rana rana ce take rabe tsakanin lokacin rayuwar yarinya na 'yan matanci da kuma lokacin rayuwarta ta aure, transition kenan, wanda wannan lokaci ko wannan zamani shine yake rabewa tsakanin yarinya da iyayenta. Rabewa ta hakika shine lokaci wanda zai raba gidan yarinya da kuma gidan miji. Gidansu ta saba da shi, wancan ku gida ne wanda ya kasance na bare, wanda ya kasance ajanabi. Lokaci ne wanda zai rabe tsakanin 'yan uwanta, tsakanin 'yan uwan wato mijinta da kuma 'yan uwanta, ya raba ta da abin da ya kasance ta saba da shi zuwa wanda sam sam bata saba da shi bata san shi ba. Ya raba ta da ɗan gida ya kuma haɗa ta da baƙo wanda ya kasance shi ba ɗan gida ba ne, saboda mijin nan bata san shi ba, sanin dai kawai ake cewa ko gawan shanu, amma bata zauna da yau. Sai ka zauna da mutum ka saba sannan zaka ce ka san shi. Kai ka ce misalin Gidansu inda aka haife ta ko inda take zaune, kai ka ce shine gidan duniya. Gidan miji kuma gidan lahira. Kamar gidan duniya yake saboda za ta rabu da shi kuma rabuwa ta har abada. Ba wanda zai so ta dawo gidan nan ta zauna. In kwa ta dawo gidan, to sai dai ya kasance in dai ba ziyara ta kawo ba, to sai dai ya kasance ta yi dawowa ta bakin ciki, dawowa da za a tsane ta a gidan. Ila ko sakinta aka yi, ko mijin ne ya mutu, ko yaji ta yi. Wannan dawowa da za ta yi a ɗayan ukun nan, to za ta dawo ne can tana ganin ta baro bakin ciki, to za ta sake tarar da wani bakin ciki. Saboda haka shine a wani baiti nake cewa gidanku ko kin zo kina komawa. Dai bayan an yi auren ki ne a gidan miji, a gidan mijinki ke zama ba fashi, gidanki ko kun zo kina komawa. Dole za ki ta zama gidan miji ne, in kin zo ku dole ki koma. In ku biki koma gidansa, to sai dai ki koma kuma gidan wani. Gidan ku dai ya haramta gare ki. Na ji wannan ce hikima da ta saka sarakuna na da suke hana mata gadon gida don kar ta dawo ta zauna. Don ku ta dawo ta zauna a gidan tana da ƙuruciya, to sai dai zaman da take akwai tuhuma a kansa. To shi ko gidan lahira ko dai ya zama gidan aljanna ko ya zama gidan wuta, ko dai ya kasance ta ji daɗin zaman, zaman gidan ya kasance farin ciki, ya kasance kwanciyar hankali, ko kuma ya kasance gida na baƙin ciki wanda zai kasance gida na yunwa, gida na ƙishirwa, gida na fita rana. Amma gidan lahira ko shine wanda la taju'u fiha wa la ta'ara wa annaki la tazaman fiha wa la tadha. Gidan da ba za ki ji yunwa ba, ba za ki yi tsareci ba, tufafi ne ko da yaushe tun da daman ga kayan lefe nan ma. Sannan kuma ba za ki ji yunwa ba, ba kuma za ki ji kishirwa ba, ba kuma za ki fito rana ba. To haka ne yake gidan miji, ko yayi daɗi ko yayi rashin daɗi, kamar da gidan aljanna ko yayi daɗi ko yayi rashin daɗi. Kamar irin yadda idan mutum ya mutu za a yi ta kuka, za a rabu da shi, to haka ma amarya idan za a kai ta, iyayenta da dukkan 'yan uwa za su yi ta kuka ne, ita tana kuka, su suna kuka, haka za a rabu dole. Bambancin dai kawai har yanzu da wannan yiwuwa su riƙa ziyartar juna ko ta riƙa jin labarinsu, ko da yake mace ce ma shi ma yakan ji labarin mutanen gida, mai yawa ya ziyarce su. Imam Malik yana cewa balagana annal arwaha mursala ta zahaba haisu sha'at, cewa ruhi rayuka a sake suke, su ba a sa su a kurkukun kabari, suna tafiya duk inda suka ga dama. To wani misalin kuma har yanzu mace takan kasance tare da iyalanta, tare da 'yan uwanta a cikin baƙin ciki da ɓacin rai mai tsawon gaske da kuma kuka mai yawan gaske. Kamar yadda na faɗa, kowanne baya son rabuwa da ɗan uwansa, sai dai kuma sunna ta Allah wacce take mai ƙarfi, wacce Allah ta'ala ya farlanta rabuwa da juna, ya farlanta wa lalle yarinya ta rabu da iyayenta, lalle iyaye su rabu da yarsu. To wannan sunna ta kasance ta fi ƙarfi, saboda haka faɗa idan ya fi ƙarfin ga sai ka mai da shi wasa. Sannan sai kuma daga baya kowanne ya tuno wannan farabuwar dole ce, kuma sai su yi haƙuri a dole ɗin. Kamar yadda Hausa suke cewa haƙuri ya zama dole a wajen ta'aziyya. Komai dai zai kasance kamar dai mutuwa akai, kamar yadda a mutuwa ake haƙuri dole, shi ma a nan haƙuri ake dole. Saboda haka za a gane cewa bambancin yana da tazara sosai. Saɓanin gidan miji, shi ko gidan miji gidansu ana nan ana ta farin ciki saboda an samu ƙaruwa, kuma ga wani baƙo wanda ya kasance ya zo musu da farin ciki da kwanciyar hankali. Su za su yi ta farin ciki ne, farin ciki mai tsananin gaske, a inda mijin zai fi farin ciki, kuma zai riƙa ji da alfahari akan cewa ya yi nasara, ya yi galaba a wannan fagen fama da ya shiga, ya fafata da manema abokan hamayyarsa na neman wannan yarinya. Yau gashi ta zama tasa, su kuma ya ba su suna ta kuka da baƙin ciki da ɓacin rai. Kamar yadda 'yan matan kai amarya suke cewa mai rabo ya samu, marar rabo gashin ya raɓe a addanga yana kuka. Wannan waƙa ce ta 'yan mata sanda suke kaiwa amarya. Ashe wato shi mai rabo ya samu yana farin ciki, marar rabo gashi shanko ya raɓe a danga, to ma'ana a katanga yana kuka. Haka abin yakan kasance. Shi miji yana yin munna, kuma har yanzu wata abokiyar rayuwa ta zo masa, wani gurin da zai samu farin ciki da kwanciyar hankali da tausayi.
Su zama tufa a junansu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Su tufa ne gare ku maza, ku kuma tufa ne gare su. Wanda wannan farin ciki da kwanciyar hankali kowane ɗaya daga cikinsu ba zai same shi, ko kuma akwai wani farin cikin da kwanciyar hankalin, wata nutsuwar wacce ba za su samu, kowa ba zai same shi a wajen iyayensa, balanta kuma ce wajen yan uwansu ko wajen abokansu. Dole sai su biyun nan sun haɗu sannan ne zai kasance su samu irin wannan kwanciyar hankali. Su yan uwan mace sun yi haƙuri, yanzu kuma sun dawo suna kuma fatan cewa wannan yarinya ta zauna a ɗakin ta lafiya. Suna fata ta yi nasara a wajen wannan zama na aure, kuma ta yi nasara wajen bin umarnin miji da yin biyayya gare shi, da kuma samarwa da abin da zai riƙa faranta masa rai a koda yaushe. Kuma Allah ya arzuta ta da halaye nagari wanda iyalan wato mijin za su riƙa farin ciki da shi, su da ganin wata ya ce suka sake haihuwa a shi. Saboda haka su ci gaba da farin ciki, su ci gaba da riƙe ta hannu biyu. Kuma wani abu wanda yake har yanzu ya zama dole a yadda da shi shine kowane ɓangare ya sha wuya tsawon lokaci, yana so wannan rana ta tariya ko rana ta biki idan ta zo shi kenan wahala ta yanke, musamman dai mako na ƙarshe na auren yarinyar ko auren yaron akan sha wahala ƙwarai da gaske. Amma an ga ai tun da yake hutu ya yi kusa ba komai. Kowane lokaci yanzu wato kowane ɓangare abin da yake fata shine ya samu dai yadda zai huta, kuma tun da an gama aure ya samu cikakken hutu, kuma ya yi tattali ya shirya don saboda ya ɗashi ko ya tsinki abin da ya shuka ko ya girbi abin da ya shuka. To da dama abin iya nan yakan tsaya bakin wahalar su kenan. Da dama irin aure-aure da ake yi sai ga cewa shi kenan ba wani kuma abu na bakin ciki na bacin rai da zai biyo baya. Amarya da ango su ci gaba da zama cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Nan kuma su ma ɓangaren amarya, wato wayannan ɓangarori guda huɗu, miji, mata, ɓangaren amarya, ɓangaren miji, dukkaninsu a lokatai masu dama sukan zauna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Amma wani lokacin sai kuma a waɗansu lokatai murnar ta koma ciki, sai wannan farin cikin kwatsam sai ya koma baƙin ciki, wannan hutun ya koma gajiya. Wannan ka saboda abubuwa guda 10, watakila ɗaya ne ya jawo wannan, ko biyu ko duka. Akwai mishkila dai ta samun hana aure wacce mai yiwuwa ya kasance ba a gama da ita ba. Akwai mishkila ta aljani ashiki wanda ya zo saboda soyayya, shi ma ba a zo ƙarshe ba tukun aka yi auren. Ko akwai mashkila ta mayu wacce ba a warke ba, ko kuma a'a akwai waɗansu mahasada waɗanda suka shigo, ƙila tun dama can suna nan, yin auren zai ci gaba da ɓata musu rai su ga cewa ba a yi nasara ba. Mai yiwuwa kuma wani sammun ne sabo wanda wani saurayin yarinyar ko waɗansu samari suka yi saboda jin haushin cewa an kasa su, suna ganin cewa ko yarinyar ce ta ƙi su, ko kuma shi saurayin wancan shine ya yi sammu yi wa yarinyar asiri ya aure ta. Ya kamata a nan a riƙa yin haƙuri. Matar mutum kabarinsa, ba fa abin da zai faru idan ba da nufin Allah ba. A kullum shi ina bi miƙidar Allah ce komai da lokacinsa, kuma a gwaje yake, a tsare yake. Ba abin da zai faru ba hakan ya kamata ya faru a gurin Allah subhanahu wataala. Wani lokacin kuma wannan sammu sabo yakan zo ne daga wata budurwa ta mijin nata na yanzu, angon nata, wanda bata samu nasarar a aurensa ba. Tana ganin cewa ya ƙita ya auri wannan, tana ganin cewa kila ko kuma a'a wannan ce ta yi asiri ta raba su. To saboda haka za ka ji suna cewa ko za su rasa farcen susa ko za su tafi tsirara, wannan aure ba zai ba, sai an raba wannan aure. Wasu ma su yi ƙoƙarin kashe su. Akwai makirce-makirce ma da akan yi haka kawai da hannu, ba ta hanyar aljani ko ta hanyar wato abin nan ba, shaidanu ba, ko ta mayu ba. Abu na bakwai kuma shine ya zama dalilin gurɓacewar waɗannan al'amura, dalilin komawar farin ciki baƙin ciki, shi mijin ne bai kare kansa ba, mijin ne bai kare kansa ba, ko kuma bai kare gidansa ba, ko kuma bai kare matar ba, kamar irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a daren farko a yi. Ko wani aljani ne shi ma masoyin yarinyar sabo, ko kuma wata aljana ce masoyiyar mijin sabuwa, Kuma wani maye ne za a iya gamuwa da shi lokacin da ake fate, za a iya gamuwa da shi a ranar wuni. Irin waɗannan abubuwan da ake na biki, tunda a wannan lokacin ita amarya takan ƙure a daka ne, takan gyaran jiki na musamman, takan yi gyaran gashi na musamman, takan yi ƙunshi na musamman, takan sa kaya na musamman. Duk wannan muhalli ne in ba kariya mutum ya ba na kamuwar mayu, mayun nan mutane ko mayun nan aljanu. Da akwai arni, yawanci za ka ga an yi ruƙiyya, aljani ya bayyana, ya sunan ka ce sunansa arni. To yawancin arni ɗin nan mayu ne. In ga muku akwai sarkin mayu Goje, akwai sarkin mayu Tsitu, da akwai irin waɗannan. Kuma za ka samu su kansu aljanun wasu kuma bokaye ne da kansu. Akwai aljanu bokaye wanda su ma sihirin suke, bokancin suke yi. Saboda haka ba sai wani shaidani ya turo su ba, su ma sukan yi bokancin da kansu, su je su shiga jikin mutane da kansu. To amma waɗannan abubuwa, an yi abu na farin ciki ya juye ya koma baƙin ciki, an yi aure, auren ya zama ɓacin rai da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Me yake jawo shi? Akwai abubuwa uku. Rashin kariya kafin a yi aure ɗin, saboda alwiƙaya khairun min ilaj, kariya ta fi magani, rigakafi ya fi magani, preventing better than cure. Da yawa kuma wato yakan kasance abin da zai wargaza wannan lokaci na farin ciki tun daga jarintaka ce ta su ma'auratan. Akwai kariya wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi umarnin iyaye su yi wa 'ya'yansu daga faɗuwarsu daga cikin mahaifiyarsu, ta kuma rashin tsarewa ita matar ko karewa matar. Shi ma akwai addu'o'i da waɗansu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ango ya yi wa amaryarsa a daren farko. Kar ya zama garaje gadami, kar ya zama da ganin Sarkin Fawa sai miya ta zaƙi. Duk ya mai da waɗannan tunanin nasa, ya nutsu, ya yi abin da zai tsawaita zamansu, ya yi abin da zai kare su daga cikin fitintunu, irin wankewa hannaye da ƙafofi, a watsa ruwan a kusurwoyi wato na ɗaki ko na gidan, da irin addu'ar da mukan ce akan karanta, ya raƙibu ya raƙibu, bayan dafa goshin ita amaryar karanta sau 7, da addu'ar nan wacce Annabi sallallahu alaihi ya ce ana yi wa amarya, ana yi wa wani sabon abin hawa, Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma jabiltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabiltaha alaihi, zuwa ƙarshe, da sauran abubuwa waɗanda ake yi a wannan dare. Shikenan ka kafa harsashi na zama lafiya a gidanka kenan. Wani dalilin kuma yakan zama na rashin istihara, shine dalili na uku kenan, wanda ita yarinya da bata ba ko saurayin bai ba. To idan ya isan an ya zama cewa an san cewa ɗaya daga cikin ma'auran nan an yi masa sihiri, irin sihiri na hana aure, ko kuma a'a ɗaya daga cikinsu yana da aljani ko aljana ta soyayya, to wajibi ne kar a manta da wannan. Da yawa daga cikin abokan gabar ma'auratan guda biyu, idan ba su yi nasara ba wajen hana auren, sai kuma su koma wajen kuma ɓata ɗaurin auren. Miwa wani lokacin zai kasance har an raba ma aibi, an gayyar mutane, an sa rana, kafin ranar ko a ranar ɗaurin auren yarinya ta tubure ta ce ba ta so, a yi juyin duniya a bai gagara, ko kuma saurayin ya aiko ya ce an fasa, alhalin jiran mutane ake, an yi shimfiɗa ana jira su zuwa ɗaura aure, sai saƙo ya zo a ce ai an fasa. Idan kuma aka ɗaura auren ya zama wa'yancan bokaye da wa'yancan aljanu ba su nasara ba har aka ɗaura auren, to za su gwada hana tariyar. Wani a ranar da aka ɗaura auren ya wargaje, wani sai bayan sati ko sai bayan wata ko sai bayan shekara. Don wani lokacin za a ɗaura ne a ce sai lokaci kaza za a yi biki, kila lokacin ya zo a ɗaga, lokacin ya zo a ɗaga, daga baya wani ɓangaren ce ya fasa, ko a mayar masa da kayansa da sadakinsa, ko kuma su su zo su karɓi kayansu da kansu, ko kuma auren ya lalace a sanda ake kai yarinyar, a sannan abin zai fara taɓarɓarewa, a inda yarinyar za ta gudu a ranar da za a kai ta a neme ta a rasa, ko a daren da za a kai ta. Wani lokacin ma za ta tafi da su tare a mota, ana guda ana komai. Idan aka je gidan inda za a kai ta ɗaki, duk an shagala ana tsammanin tana ɗakin ma, ashe ta sulale, a neme ta a rasa. Kamar wacce ta taɓa gudowa irin wannan ɗin, sai da ya kasance aka haɗu da motoci da 'yan uwa na kowane ɓangare da 'yan ɗaukar amaryar, aka zo aka ɗauko ta aka kai ta gidan, amma aka neme ta aka rasa.
Cikin daren Allah ta'ala ya sa ta gudu ta zo nan wajena, muka yi hikimar da aka yi irin yadda ya zama aka samo gidan da unguwar da ake bikin, suka taho ga baki ɗayansu ba rigin ɗaka suka zo nan gidan kamar nan ne gidan auren, har da mijin. Da ta fahimci haka kamar an yi mata wani zagon ƙasa, kamar ta yi gudun gara kuma ta haike zago. To ta ji labarin an zo kuma har da mijin a ciki, shine ta yi maza ta shiga ban ɗaki ta kulle. An yi juyin duniya ta buɗe ta haƙi. Ni kuma sai na zuwanci, to ai ba komai, ga mukulli sai a kulle ta ta baya, yanzu ko sai ku tafi. Nan da kwana 2 ko kwana 3 idan ta mutu sai mu kawo gawar sai a yi jana'iza. Shaida da za ta mutu shine in mun ji shiru ba a buge-buge a cikin banɗakin ba a kuka, to mun san ta mutu kenan. Mu dai ba za mu bata abinci ba dan ba mu muka kulle ta, ita kulle kanta da kanta. To da ta ji haka sai take buga ƙofa dan Allah a buɗe. Na ce a'a ba zan buɗe ba, dama ni ne ya tsaya ƙofa. Na dai yadda na buɗe mata, sannan mata addu'o'i na tafi da ita wajen mijin na danka masa, dama na sa shi a wani ɗaki yana cikin farin ciki da ya ga ta dawo normal. Sannan na ba su suka tafi da ita a kai ta. Har yanzu zancen da ake magana ta ma dai suna nan lafiya kalau. To wannan ranar fa biki kenan. Wani lokacin kuma za a kawo ta gidan, in an kawo ta kuma ta riƙa gudu, ko kuma a'a daga zarar an kawo ta gidan sai ta faɗi, wato aljanu sun bige ta shikenan. Akan ɗebo su hakan nan rabe-rabe a kawo su, kuma cikin ikon Allah a take sai ta dawo hayyacinta bayan an yi musu ruƙiyya, an ba da abubuwa wanda ya shafi wannan matsalar za su yi amfani da shi. Wani lokacin kuma sukan bige mijin ne, wanda wannan bai cika faruwa ba. Ni dai ba na jin cewar akwai ya fi sau biyu aka taɓa samun wannan. Akwai ga mijin ne bayan an kai amaryar amma shi kuma aljanu suka bige shi, wannan ba zai fi sau biyu ba. Amma na wannan dubunnai ne ko dubunnan ɗaruruwa a kullum. A yanzu maganar da nake akwai su barazanar in bai sake ta ba za ta ko aljanu za su kashe shi ko za su ƙone gidan. Kuma yawancin abubuwan da suke faɗa ɗin yana faruwa, sai a ga cewa ya faru aikace. Ba dai muna ƙoƙari muga cewa an shawo kan matsala. Wani lokacin kuma takan gudu ne daga gidan ta shiga maƙwabta ko ta koma gidansu. Waɗansu matan amaran sukan ga wani mutum ne a ƙofar ɗaki ko a cikin bango ko kuma jikin taga ko windo, ko kuma duk sanda za su fito su tafi banɗaki sai sun ga wani mutum a tsaye a hanyar banɗaki ɗin ko a ƙofar banɗaki, ko kuma su ga ya zo ya wulga, a jima ya zo ya wulga, ko kuma ma wani ce dole sai ta bar gidan, in ba haka ba zai kashe ta, ko ta ga wani da wuƙa, ko ta ga wani da bindiga, ko daga wani da wani itace, ƙile mata barazanar sai ya kashe ta in bata bar gidan ba. Waɗansu aljanun waɗanda suka kasance irin na ƙauna ɗin sukan ma kashe mijin ranar da aka kai amarya su kashe shi. Wani lokacin kuma sai kaman washe gari. Wasu kuma sukan zauna tare da amaryar a kaman matsayin mijinta. An taɓa samun wani da ya auren shine sai ya yi tafiya, sai da ya wata uku wani abu ya taso ya dawo, da ya dawo gida da jakarsa sai ya gama ta tana aikace aikace na gida, bata ma mai da hankali ko wani murnar mutum ya dawo ba wata uku. Sai mijin nan ya ji haushi yake ce, amma ke yanzu na yi tafiya wata uku na dawo amma kuma baki nuna wani farin ciki ko karsashi ba. Sai take cewa da shi, ina ka je? Ai ba inda ka je, ni na ji ka ce za ka yi tafiya kuma sai na ga ba kai ba. Na yi tafiyar wata uku amma ki ce ban tafiya ba. Sai ga wani mutum mai kama da mijin ya ce, ku dakata, ku dakata, ku daina jayayya, ni ne nan nake zuwa da siffarka, saboda haka matar mu ce, ba wata wata a raba, ko ka zaɓi dare ko ni rana, ko ni rana kai dare. Mijin shi to na zaɓi rana kai dare. Saboda haka suka ci gaba da zama, dare ya kasance na aljani, rana ta zama ta mutumin gaske, shine mijin gaske. Rannan sai ga shi da rana, sai mijin ya ce, ya kai fa sai da dare fa. Shi ai yau din ma wato tafiya zan yi, ina so sai ka haɗe gaba ɗaya, tafiya zan yi. Dama kowane aljani akwai rana tasa ta musamman da suke tafiya don jiwa, don satoji a sama. Yulkuna sama wa aka sun, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa suna jiyowa magana, su su ga bokaye, bokaye kuma su haɗa da ƙarya ɗari. Saboda haka sai dai in kana so mu je sai mu je tare kake da ni. Mutum ce eh, sai ya rikide sai ya zama wata dabba mai gashi kamar gashin doki. Ce to ka riƙe gashin nan, wato gashin wuya kamar gashin doki, ce ka riƙe gashin da kyau. Saboda haka ya hau bayan aljanin nan da ya rikide dabba, Aljani ya yi ta tashi sama, ya yi ta lulawa sama, ya yi ta lulawa sama, ya yi ta lulawa sama. Can sai suka gamu da wani yana sakkowa, rauhani wato mala'ika ne, yana ce la haula wala quwwata illa billah, masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, la haula wala quwwata illa billah, masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Sai mutumin nan sai ya ga aljannan ya girgiza kamar zai sulmiyo, ce a fito dama wannan ne maganin sa. Shi ma sai ta ce la hawla wala quwwata illa billah, masha Allah kana ma lam yasha, yana ta girgiza tunda yake shi yana ta yi ne wancan har yayi ƙasa, su kuma su sun yi sama, amma shi kuma ya zo yana yi. Saboda haka sai nasa ya fi tasiri tunda shi yana kansa ne ma, sai su kawai shi kenan kawai sai ya faɗo ya dire a ƙofar ɗakin wannan mata, matarsu. Mutumin nan ku bai daina karanta ba, la hawla wala quwwata illa billah, masha Allah kama malam sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, yana ta yana ta kawai sai mutum ya kama, sai aljan ya kama wuta shikenan, ya ci gaba da zama da matarsa. Wannan ko wani ne yake neman yar babbansa, wato yar dan uwan ubansa, ya nema karan farko sai ba a bashi ba, aka bai wani. Ranar da aka kai ta rannan mijin ya mutu, ta yi idda. Wannan mutum ya fito neman ta aka hana shi, aka bai wani. Ranar da aka kai ta rannan ya mutu, ta sake idda, ya sake shiga, wato bayan ta yi takaba ya sake shiga neman ta, aka hana shi a karo na uku kenan, aka bai wani, shi ma ran da aka kai ta rannan ya mutu, ta yi takaba, ya fito neman ta. To nan dai sai ga uwar bari, kuma kowa ma ya shiga tsoronta, sai dai aka ba shi kaman nan ba ana so ba. Dare yayi zai zo ya shiga wajen matarsa, wajen amaryarsa, sai ya ji an daka masa tsawa. Wani mutum ya daka masa tsawa, wani aljini, ina zaka? Shi zan je wajen amaryata ma. Shi to zan gargaɗe ka, duk wanda ya auri matan nan matata ce, duk wanda ya aure ta ranar da aka kai mar ita rannan nake kashe shi, na kashe uku saura kai, amma kai saboda na ga kai ma din wato sun dai baka ne kawai, ba kan da za su yi, shi yasa kawai zan baka zaɓi, ba zan kashe ka ba, ka zaɓi dare ko rana mu raba matar ta zama tamu ga baki ɗaya. Saboda haka shi ma kamar wancan sai ya zaɓi rana, don saboda mutum nan ɗan adam zai so ya riƙa zuwa gida, harkokin gida da rana, saboda haka aljani ya ɗauki dare. To mutumin nan wannan ango sai ya karanta shi ma wannan addu'a, amma shi ba irin waccan ba, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya karanta, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Shikenan sai ya ga aljanin wato kaman ya gigice, to sai ya shiga wani ɗaki. Yana shiga ɗakin sai mutum ne je ya kukkulle ɗakin da wundunan da komai, ba ta inda mutum zai iya fitowa tun da shigar mutane yayi. Yayi ta karanta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aljanna nan yana bige-bigen yadda zai ya fito, yaya zai ya fito, ya zai ya fito, a dai ƙarshe dai ya kama da wuta. Shikenan suka ci gaba da zama, ya ci gaba da zama da matarsa. Wannan kisoshi guda biyu misali na kawo da inda aljanu suke kashewa mazaje idan ya kasance mazajen ba sun kare kansu ba, ba tare da an sani ba, sai a ɗauka ko wani tsautsayi ne ko ajali ne. Nan kuwa aljanu ne, haka Allah ya kaddara ajalin nasu. To wa'yansu kuma sai su riƙa tsorata mijin, riƙa cewa za su kashe shi in bai sake ta ba. Don su riƙa tsorata yarinyar akan cewa in bata tafi ba, bata bar gidan ba, sai ya kashe ta, kamar yadda muka faɗa. Wani lokacin kuma aljanni ne zai amfani da matar ya shaƙe mijin, sai mijin ya riƙa ganin kamar matar ce, mutane su ganin matar ce take shaƙe shi, take cewa za ta kashe shi. Wani lokacin kuma matar ta ɗauki wuƙa ta ce sai ta kashe shi, ko ta ɗauki wani itace ta raɗa masa akan sai ta kashe shi, ko yana bacci ta ce sai ta ƙone shi. Hankalinsa ya tashi, hankalin mutanen gida ya tashi, duk a ganin kamar matar ce. Wani lokacin daga sannan ma auren yake mutuwa. Ya kamata mazaje su ankara da wannan, ya kamata iyayen ya'ya su ankara da wannan. Irin haka ta taɓa faruwa kwanakin baya. Wani malami makarancin Alkur'ani Alaramma ya auri wata yarinya, amma tun da ya aure ta ba ta yadda da shi ba ko daidai da rana ɗaya. Idan yana ɗaki ita tana waje, idan yana waje ita tana cikin ɗaki. Kuma bayan wannan takan kama shi ta shaƙe shi ta yi masa duka sai an ƙwace shi. To kuma duk wani abu da zai shi wanda ya sani ya yi, abin ma ƙaruwa yake yi, ba inda ba a je ba abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ran nan sai kakarta ta kawo ta gurina, ta kawo ta ne magana da aljani, na samu sun kai kaman guda uku turo su akai, amma guda ɗaya shine babban su. To kaman abu yayi sauƙi da aka koma ma dai ba dai sai sake yaddan da shi ba, kuma suka ci gaba da shaƙe shi. Ita amaryar ita take shaƙe shi, take cewa sai ta kashe shi. To da suka dawo sai na ce a zo da mijin, na sake ba su rana aka zo da mijin. Na samu aljani ne guda ɗaya. To sai na ce da aljani, ce yanzu za ka tafi ka batta, kuma tun da aka yi auren nan bai kama hannunta ba, saboda haka a yanzu zai kama hannunta. Alaramma ne, malami ne, ba za mu yadda da a kunyata shi ba, abin da za a zo gurinsa a nemi taimakonsa kuma a ce shi ya gagare shi. Saboda haka yanzu za a taimaka masa, za ka fita, kuma sannan dama nan ga ɗakuna a nan gidan, saboda haka ga ɗaki nan da shimfiɗa da komai komai da komai akwai. Yanzu zan tashi da ni da ango da amaryar, yau ta zama yau ce ranar tariya, yau ce ranar buɗar kai, yau ce ranar kamun hannu. Saboda haka ni ne abokin ango, yanzu zan raka ango ɗakinsa, saboda haka ya kama hannun amaryarsa. Saboda haka na tashi da ni da yarinyar amarya da ango, na kai su ɗaki, muka zauna akan kujera, aka yi ta hira kuma irin ta hirar ango da amarya. Sannan na taso na basu, bayan kaman awa ɗaya na ce kuma su fito. Suka fito, ya riga ya kama hannunta, shikenan. Matsala ta gushe, aljanu shikenan na raba su da angon da amaryar, kuma har yanzu alhamdulahi sun ci gaba da zama lafiya. Su aljanu suna ce ba za su zauna a gida kaza ba, saboda ba ma faɗar gari ko unguwa kar a fahimci ko suwaye. Saboda haka a wani gari ne shi aljani ce wai sai dai a je a koma wannan garin ƙauyen a zauna, shi kuma nan da gidansa a nan cikin binni a Gwauron Dutse. Saboda haka na ce sam gidansa nan na Gwauron Dutsen nan za a zauna, kuma yanzu suna nan har yanzu a nan gidan, a nan suke da zama. Magana za ta yi kamar dai wata 3 yanzu ko wata 4. Alhamdulillah za ku gani cewa miji ko kuma auren nan ya zama wata annoba, ya zama wata wutar jahannama, kuma ta kowane ɓangare, ɓangaren mata ko ɓangaren miji, dukkan sun zama a cikin baƙin ciki da bala'i da ɓacin rai. Ita shi ango ba yadda za a yi ya gudanar ma da aikinsa na yau da kullum, saboda wannan abin ya ishe shi. Idan ma'aikaci ne ba zai iya zuwa gurin aiki ba, idan ɗan kasuwa ne ba zai iya yin kasuwancinsa ba. Saboda haka farin ciki ya koma baƙin ciki, dariya ta koma kuka, ya zama shi da iyalansa da iyalan matar sun kasance cikin kunya. Don kuwa saboda duk wanda aka yi nasara a kansa yanzu shi kuma can dariya yake da farin ciki, su kuma nan suna baƙin ciki. To dai kariya dai dukkan wanda yake bin mu ya san muna yin bayani akan kariya. Mukan ce irin waɗannan abubuwa, wato abin da yasa suke faruwa, rashin kariya tun farko, rashin ɗaukar matakai na katangewa yara tun suna ƙanana a kowane irin matsayi ko a kowace irin harka ko irin wato zarafi. Ya kasance ya wajaba lalle lalle a fara katangewa ko tsarewa yara daga faɗowarsu daga cikin mahaifiyarsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta, ta haifi na Maryam, qala rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa kal unsa. Allah ka kuma mace na haifa, mace kuma ba namiji ba, da ni namiji nake tsammani, to ya ta zama mace, to na ambace da suna Maryam, wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min shaytanir rajim. Ina nema mata tsari da zuriyarta daga sharrin shaiɗan, abin nesatawa daga rahama. Daga haihuwa ake nema wa yaro a tsari da shaidanu da aljanu da mayu. Kiran sallah a kunnen dama da ta da iqama a kunnen hagu, a karanta li'ilafi a kunnuwa, sannan a karanta inna anzalnahu a gabansu. To kai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ana nema wa yaro wato tsari shi da mahaifiyarsa tun kafin a haife shi, a nema masa tsari da aljanu da shaidanu da mayu da mahassada, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da Nana Fatima za ta haihu tana cikin naƙuda, ya tura sayyidatina Ummu Salama da wata daga cikin matansa, ya tura su ya ce ku je ku karanta waɗannan ayoyi ko surori a gurinta, Fatiha Da kulhuwallahu da falaki da nasi da inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa al arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa kufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Da kuma li'ilafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karantawa mai naƙuda, wato ita na Fatima kenan. Saboda haka duk wacce take naƙuda aka karanta wannan a gurinta ko ta karanta, to Allah zai kare ta ita da abin da za ta haifa daga sharrin shaidanu da sharrin mayu da sharrin aljanu da sharrin mahassada da sharrin makiya, kuma za ta haihu lafiya da izinin Allah, yara su rayu wato lafiya. Nan kuma akwai tsari da aka yi ko kariya ta ma'aurata. Malamai sun tanadi ta hasinu zauje, karewa, katangewa ma'aurata, kaman Ibn Salam, kaman wato abin da na sawa suna sihiri da dai makamantansu. Su suna da yawa ne, saboda haka ba za su zo a nan ba. Akwai kuma wanda ake auna ruwan da za a wanke rubutun da nauyin Musa, kama a saka Alkur'ani akan sikeli a ga gram nawa ne ko kilo nawa ne, sannan kuma a kawo ruwa a ɗora ya kai adadin wannan nauyin, a hada da zuma da kuma hatimi na Gazali, Musallasul Gazali. Har yanzu muna da Abu Dujana wanda ake rubutawa kafa 5 a sa a kusurwoyin ɗakin amarya da tsakiya. Ku iyayen miji, ku iyayen yarinya, ku ahalin yarinya, masu jere, masu kai kaya na amarya, wannan ya kamata ku riƙa yin. Yanzu dai ba kowa sai ku, kuna iya yin waɗannan abubuwa. In kun ga cewa gidan mijin waɗanda za su ba da hankali kuna da haɗin kai ne, kuna iya yin wannan ɗin tare da su. In kun ga ba za su ba da haɗin kai ba, kuna iya yi irin yadda ba za a gane ba, a sa a wani guri wanda zai wahalar da za a fahimta, sai ita amarya ita ce kawai ta san za a nunawa inda abubuwan suke. Sannan muna da gyara zaman aure, wasu ayoyi ne guda 9 waɗanda ake suke a ƙarƙashin ko kuma a farkon sotu Zukurfi, guda 4 ne ake rubutawa a sa a kusurwoyin ɗaki guda 4. Sannan kuma akwai wankewa daren farko, kai ango ke amarya, umarni ne na manzo sallallahu alaihi wasallama wanke kafa da hannaye, ruwan a watsa a kusurwoyin ɗakin ko gidan idan gidanku ne gaba ɗaya. To shi ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya baiwa na Fatima da Sayyidina Ali. Sannan kuma har yanzu akwai abin da muka jarraba a irin wannan, shine magani na musamman na kowane irin hali, kowane hali da maganinsa, in san ne da maganinsa, idan ya kasance aljani ne ashiki da maganinsa, idan ya kasance kuma mai tace da maganinta. To a da kuma ruqiyya da akan yi, yawanci dai abin baya wucewa rana ɗaya. A rana ɗaya ake rabuwa da wannan mushkila, komai ya koma daidai, zaman lafiya ya dawama, kuma farin ciki da kwanciyar hankali duka su dawama. Sannan daga baya kuma mu ba da abin da zai kare ma'auratan nan gaba kar wannan abu, irin wannan abu ya sake faruwa. Yawanci sai ga akan zo da amaryar da angon da 'yan uwan amarya da 'yan uwan ango, za a gansu sun zo shajaran majaran suna kuka a ɗimauce, za su zo nan wajen mu, amma sai cikin ikon Allah ba za su bar gurin ba sai cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Wannan shine ƙarshen ita wannan kisa, duk an fasara ku. Kuma sannan Allah muna roƙonka ka ba mu alkhairi mai yawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato na